A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Duk da ba mafarkin za mu fassara ba, abubuwan da muke bayani wanda suke da alaƙa da sihiri, domin dan bayan bayanan da na yi kwanan nan ɗin nan, na sha tambayoyi da wayoyi sosai akan al'amarin. To shine zan daɗa ƙarin bayani dan a daɗa wayewa. Dama hikima cikin fito da abun, mutum ya san halin da yake ciki. Da yawa an ta mun magana akramakallah, wallahi abubuwan nan guda biyar da ka faɗa duka ina jin su, abubuwan nan kaza kaza. To dama duk mafi yawan mu muna cikin wannan ibtila'i na sihiri. Galibi rigingimun mu na gidan aure tsakanin mu da matan mu, galibi zaka samu ba a lafiya ba wallahi. Galibi zaka samu matarka da kake zaune da ita, ka so ta, kaje gidansu, kana ɓata lokacin ka akan ta, kana waye, amma kuma an zo gida al'amura sun fara gudanawa normal shekara ɗaya, shekara ɗaya da rabi, kuma shikenan sai a juya kuma wata irin rayuwa. Tayi magana fa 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 kai ne ka rufe ta da faɗa kaza kaza, bata daidai ba, komai tayi bata iya ba kai. Saboda haka laifi zaka gaya mata, amma kuma in tayi daidai ba zaka gaya mata ba, sai kayi shiru. Wannan duka sharrin wato shaiɗan ne, sharrin jifa ne da baki na surutu da magana. Musamman dama in an yi biki irin na ƙasaita ɗin nan, an sha surutu da magana a cikin al'amari. Allah dai ya gyara mana. To wannan wato abubuwa guda biyar ne da za su hana mutum ya warke daga sihiri. Ko da an baka abubuwa na maganin da abubuwan da kake amfani da su, kuma sai kaga kuma baka warke da sihirin ba. To ga wasu abubuwa guda biyar wanda suke hana a samu waraka daga sihiri. Abu na ɗaya shine adamu liktina birruqiyya shar'iyyati wal ilaj. Shine mutum ya ji bai gamsu da irin ruƙiyar, irin tsarin maganin da ake mai ba, sawa'an ruƙiyya ta shar'iyya wanda za a karanta wani abu a ruwa a baka, ko a rubuta a baka ka sha, ko a zo a yi miki karatu, ko a yi maka karatu na Alƙur'ani in iska ne, da hanyoyin maganin da ake bi a yi maka wanda ba su saɓa wa shari'a ba, to sai ka ji baka gamsu ba. To gaskiya wannan ba zai sa a cimma nasara ba. Ƴan uwa, mu sani, yadda ka san zaka sha Panadol kana ciwon kai ka ji kan ya warke, ko Cafenol ko paracetamol ka sha ka ji kan ya warke, kai musulmi ka tabbatar ba Panadol ne ya baka lafiya ba, Allah ne ya baka lafiya. Shi in an ce to Panadol menene, zaka ce sababi ne. To haka abubuwan da ake yi na maganin sihiri, wasu itatuwa ne, wasu ganyaye ne a ce kai wanka, wasu a ce ka daka ka yi hayaƙi, wasu a daka a ce ayi hayaƙi da su. To yadda kaga haka, in kayi amfani da su kana neman waraka daga sihiri, to ba su ne kake neman waraka gun su ba, a gun Allah ne. Su ma sababi ne, ba su da bambanci da wancan Panadol ɗin. Da Allah kada a dinga ruɗa muku hankali. Misali, yanzu akwai mutumin da idan akwai ƙadangare a ɗaki ba zai shigo ba, tsoron sa yake ji, ba zai shigo ba. To yadda muke da wannan ɗabi'ar, aljanu ma suna da waƴannan ɗabi'un. Akwai abubuwan da basa so, akwai abin da inda shi aljani ba zai zo guri ba. Yanzu misali, masanan jinnu sun tabbatar da inda jaɓa a guri aljani baya zama, baya son ta. In dai da jaɓa to aljani zai bar gurin. Sannan akwai masana sun tabbatar aljani baya son hayaƙi. Shiyasa duk mai aljanu sai yayi da gaske sannan zai iya dinga hayaƙi yana turara jikinsa. To misali, shi ma aljani kamar yadda mutum yake da abin da yake tsoro, shi ma aljani yana da abin da yake tsoro. To masanan abun sai su ce to shikenan, kana da aljani, dinga yin amfani da abu kaza da abu kaza. Dan me? Dan aljanin ya rabu da kai, saboda baya son abu kaza. In ana yin shi jiki zai bar jiki. Shine, ba wani abu ba. To duk da dai akwai mutane da suka shigo waƴanda suke yin abubuwan da ba su kamata ba a cikin al'amuran. Wani lokacin dalilin da yasa ma ake kaucewa kenan, ake ƙin yin maganganu a irin al'amuran. To wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine Wato yin amfani da abunda aka baka ta hanyar kuskure na maganin kenan. Mutanen mu suna da ganda, zaka karɓo abunda aka baka na maganin sihiri ko maganin jinnu ko wani abu, kuma sai a zo a ƙi kulawa. Ayi yau, gobe ayi, jibi sai a ƙi, gata a ƙi, ana to ba a yin wannan, ba a yi. Bakin rai bakin fama ake yi. Bakin rai bakin fama. Yi ake kaman ba a yi ba saboda nacin da wannan mugayen cutuka suke da shi. To kai ma sai ka zama mai naci, sai ka zama jajirtacce. Sannan sai kayi ƙoƙari, an ce kayi so 10, yi 10. Ko da baka jin wata alama ta motsin sauyi ko wani abu, ci gaba, kar ka damu. Eh, sannan abu na uku da yake hana warkewa daga sihiri shine haikewa saɓuɓɓuka, musamman lokacin da ake maganin saɓo. Ko da yaushe ma ba a son sa. To kuma a ce ana maka maganin sihiri kuma kana daɗa haikewa saɓo, to wannan shi ma yana dakatar da nasara a cikin samun maganin da ake ma. Abu na huɗu shine ƙarfin sihirin da aka maka, irin nau'in ƙarfinsa. Wani lokacin za a ba da aikin da sai dai ya sauƙaƙa shi, ba dai ya kai shi ƙarshe gaba ɗaya ba. To shi yasa a irin wannan yanayin ba a cewa ai ni na yi ban ji wani ai, a'a, yi ƙara, ƙara yin wani, ƙara yin wani, ƙara yin wani. Ta yiwu abin yana da ƙarfi, wancan da aka yi bai isa ya kai shi ƙarshe ba, to a ƙara yin wani, a ƙara yin wani, kar a gaji. Bakin rai bakin fama, sai kaga ka yi maganin cutarka da damuwarka, ko kin yi maganin cutarki da damuwarki. Allah ya tsare mu. Sannan abu na biyar, ya zamo ka daɗe da abun, ya daɗe da samun ka, ba tun yanzu ba. Ma'ana ya ɗau ya nasu a jikinka shekara da shekaru, ba a kuma ɗau wani mataki ba, ba a ma sani ba, sai yanzu ake gane cewa gashi gashi. To wannan shi ma yana buƙatan yin aiki tuƙuru da kuma ɗaukan lokaci ana yin maganin. In ba haka ba, aka ɗan yi sau ɗaya, to fa da wahala a kai shi ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Kuma wannan hanyar da ake faɗa aba ce da take da asali. Mutum ya je ya duba tafsirin Ibnu al-Imam al-Qurtubi ƙarƙashin wata ma tatlu shayatin, zaka ga ya kawo ɗaya cikin tabi'ai yana ba da irin wannan hanyoyin ganyayen, ya ce a samu ganye kaza a tofa mai ayatul kursi, a yi kaza, a yi kaza da shi don neman maganin sihiri. Ba wani abu ne sabo ba, ba wani abu ne da ya saɓa wa shari'a ba, abubuwa ne yardaddu a shari'a. Abinda dai ba a yarda ba, amfani da najasa, a ce ga najasa ce za a yi magani da ita ko wani abu makamancin wannan, to wannan to shine kuma wannan sai a duba a ce a'a. Amma dai abin da yake ba najasa ba, ba mahzuri a shari'a ba, shari'a bata tsautar daga amfani da shi ba, mutum ya gano da gwanintarsa, ya gano cewa wannan yana maganin abu kaza, ga yadda za a yi amfani da shi, kalas, sai a yi, a nemi tawfiƙi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.